الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 11 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan 1 2024 miladiya, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratun Nisa. Wannan shine zai zama majalisi na tara a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 391 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 6, faɗin Allah ta'ala: wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Allah ta'ala ya ce: wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف، فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا. Wannan ayar muna cikin karatunta a darasin da ya gabata, a inda Allah ta'ala yake umurtar bayansa muminai wanda suke riƙe da dukiyoyin marayi, waliyan marayi, ya ce: wabtalul yatama, kuma ku jarabci marayi, ku gwada su, ku jaraba su, hatta idza balagun nikah, ku ci gaba da jaraba su har sai idan sun kai matakin aure, munzilin aure. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun hango shiriya a tattare da su, fadfa'u ilaihim amwalahum, to ku mika musu dukiyoyinsu. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran, kada ku ci dukiyoyin nasu israfan ta hanyar banna, wa bidaran ta kuma hanyar da kuma gaggautawa, an yakbaru, kafin su girma. Kada ku ci dukiyar ta hanyar banna, zama kana ci amma cin da ya wuce iyaka. Sannan kuma kada mutum ya gaggauta cin kafin su girma, ko da bai yi israfi ba, amma ya ci ci wanda ba bisa haƙƙi ba kafin su girma. Allah ya ce kada ku yi wannan. Wa man kana ghaniyan falyastafif, wanda ya kasance mawadaci ne daga cikin ku, to ya kame kansa daga barin cin dukiyar maraya, ya kama kansa, kada ya taba komai, ya sarrafa masa ita dan Allah. Wa man kana faqiran, wanda kuma ya kasance talaka ne, mabukaci ne, falyakul bil ma'ruf, to shi wannan zai iya ci bil ma'ruf, kamar yadda ya dace da urfi, ya dace da shari'a. A daidai wannan gabar kar muke cikin karatu lokaci yayi, anda muka yi bayani akan cewa wanda yake gani mawadaci ne, to kamata ya kulawa maraya dukiyarsa dan neman lada, dan neman yardan Allah.
Amma duk da haka idan ya buƙaci sai an biya shi, to wannan ana iya zuwa wajen alkali a yi ƙa'ida, a san a cikin kaso nawa zai riƙa samu cikin kaza, dukiyar marayan kaza ne, in an samu riba kaza ina zan ɗauki kaso kaza in bashi kaso kaza, a yi haka bisa yarjejeniya. Shi kuma wanda ya kasance talaka ne, mabukaci ne, to ya ci bil ma'ruf, ci gwargwadon bukatarsa bil ma'ruf, kamar da ya dace da shari'a da mu yi bayani akan wannan. Ba ci zai yi irin yadda ake biyan ɗan kwadago ba, a zai ɗiba ne bil ma'ruf, ɗibi gwargwadon bukatarsa bil ma'ruf. Sannan kuma malamai suka ce idan ya kasance mabukaci ne, talaka ne, to idan ya ci bil ma'ruf kamar da shari'a ta ce, to ba dole ba ne kuma sai ya mai da abin da ya ci idan Allah ya wadata shi nan gaba. Da akwai malaman da suka faɗi wannan, saboda wannan ci da ya yi wa dukiyar ci ne na mubah, ba wai ci ba ne na haramun. Da haka ko da Allah ya arzikta shi nan gaba, to ba sai ya mayar da abin da ya ci ba. Domin idan muka ce dole ne sai ya mayar da abin da ya ci idan Allah ya wadata shi, to sai zama babu wata fa'idar a halatta masa ya ci ɗin. Shi yasa malamai suka tafi akan cewa ko da Allah ya wadata shi nan gaba, ba sai ya mai da abin da ya ci ba, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Dan akwai malaman da suke cewa dole ne duk abin da mutum ya ci, kamar wanda yake talaka ne, to duk abin da ya ɗiba daga dukiyar maraya ya ci sai ya lissafi, yana lissafewa yana ajiyewa, yana lissafewa yana ajiyewa. Idan Allah ya wadata shi nan gaba, to dole sai ya mai da wannan abin da ya ci. In kuma ya mutu ba tare da Allah ya wadata shi ba, to shikenan. Amma in Allah ya wadata shi nan gaba, to duk abin da ya ci sai ya maida. Sai ya zama kamar abin da yake ci ɗin nan bashi yake ɗauka daga dukiyar maraya, ba wai ci ba ne na mubah. To masu faɗar wannan sun yi hujja ne da faɗar Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu lokacin da aka ɗora shi khalifanci, yake cewa inni anzaltu nafsi min hazal mal manzilata walil yatim, in istaghnaitu ista'faftu wa in ihtajtu istaqradtu fa iza aysartu qadaitu. Sayyidina Umar yana cewa ni na ajiye kaina game da wannan dukiya ta baitul mali na gwamnati, idan buƙata ta kama shi yakan ɗiba daga baitul mali ya ciyar da iyalinsa. Ya ce to ni na ajiye kaina ne game da wannan dukiyar a matsayin wali na maraya, mai kula da maraya. In istaghnaitu istafaftu, idan na wadatu ya zamo na samu nawa na kaina, to zan kame kaina daga cikin cin dukiyar gwamnati. In ina da nawa na kaina ba zan ɗiba a baitul mali ba. Wa in ihtajtu, idan na shiga halin buƙata, istaqarattu, to nakan ɗebo daga dukiyar gwamnati in yi amfani da shi. Fa iza aisartu qadaitu, idan kuma Allah ya hore min sai in mayar da abin da na ɗebo kin nan daga dukiyar gwamnati sai in maida. To kaga sai ya ce to ni na ajiye kaina a matsayin walin maraya, mai kula da dukiyar maraya. Sai suka ce kenan mai kula da dukiyar maraya duk abin da zai ci ɗin nan wanda aka ce ya ci bil ma'ruf, zai ci ne a matsayin bashi, in Allah ya wadata shi nan gaba sai ya maida. To sai suka yi hujja da wannan magana ta Umar Ibn al-Khattab. Amma dai magana mafi inganci shine maganan farko, cewa ci din mubah ne, mubahun ne lahu, ya halatta ga wali maraya ya ɗiba daga dukiyansa ya ci in shi mabukaci ne. Sannan ba dole ba ne sai ya mayar, in ya ga dama ya mayar to wannan, amma ba dole ba ne idan Allah ya wadata shi a ce sai ya mayar da abin da ya ci. Ina fata an fahimta, wannan shine magana mafi ƙarfi, ba dole ba ne. Sannan a nan akwai i'tibarul hal, an lura da hali wajen zartar da hukunci. Kenan hukunce-hukuncen shari'a sukan saba da gwargwadon halayya. Ashe hukuncin shari'a yakan saba da gwargwadon halin da aka samu kai a ciki. Wannan kuma yana daga cikin hikima ta shari'a, hikimar shari'a. Sai kaga hukunci ya saba daga wannan zuwa wannan. Mun samo wannan daga bambantawar da aka yi wa mawadaci da kuma talaka a wajen hukunci. Ci mawadaci ya kama kansa kada ya ci, amma wanda yake talaka ne falyakul bil ma'ruf. Sannan aka ce talakan da zai ci ya ci bil ma'ruf. Ashe ana komawa ne zuwa ga urfi a duk lokacin da ake so a gane menene miqdar din abin da zai ci, to za a koma zuwa ga urfi.
Urfi shi zai tantance gwargwadon abin da ya kamata ya ɗiba ya ci. Ba wai za a koma a kalli 'yan kwadago nawa ake biyan su ba, a'a, urfi za a koma. Mutum irinsa menene ya kamata a ce zai ɗiba wanda zai kula da iyalinsa. Kowace ciyarwa matakinta uku ne. Akwai mataki wanda yake mafi yawa, akwai mataki tsaka-tsakiya, akwai mataki na ƙasa duka. To idan mutum ya tashi ci, zai ci matakin ƙasa ne duka, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata. Sannan Allah ya ce fa idza dafatum ilaihim amwalahum, kuma idan kun miƙa musu dukiyoyinsu su marayun, ma'ana idza balagu wa rashadu, idan sun balaga sun samu shiriya, sai kuka ɗauki dukiyarsu kuka miƙa musu, fa ashhidu alaihim, to ku kafa shaidu a kansu, ku nemo shaidu da za ku tabbatar masa. Ay ashhidu annakum dafatumuha alaihim, wato ku kafa shaida akan cewa kun, wato abin nan, dafatumuha ilaihim, ku kafa shaidu akan cewa ku kun miƙa dukiyar nan zuwa gare su. Ku samu shaidu adilai, aƙalla mutum biyu su zo su yi shaida. To wannan dukiyar da kuke gani gashi miliyan kaza ne, kaza kaza, ta shigo hannuna tana miliyan kaza, yanzu kuma gashi ta kai miliyan kaza. To dukiyar wannan marayin ce ko wannan marayan ne, zan damƙa masa kayansa saboda na ga ya riga ya mallaki hankalin kansa. Ku shaida, sai a shaida, sai a bashi dukiyarsa. Wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. A nan sai mu fahimci cewa ashe idan aka ba wa maraya dukiyarsa, idan mai kula da dukiyar maraya ya ba shi dukiyarsa bayan ya balaga ya samu shiriya, to dole sai ya kafa shaida. Don Allah ya ce fa ashhidu alaihim, ku kafa shaidu a kansu. Sannan wal aslu fil amri al wujub, asali a wajen umarni yana nufin wajabci. Da haka wajibi ne ku nemi shaidu. Kuma dalilin da yasa aka wajabta kafa shaidu a irin wannan halin, saboda a yanke jayayya, a kuma tunkuɗe tuhuma. Mutum ya yanke wa kansa wata jayayya da tana iya tasowa nan gaba, ya kuma tunkuɗe wa kansa tuhuma ta yadda ba za a zarge shi nan gaba ba. A nan sai mu fahimci cewa a shaida a ce waliyin maraya zai yi da'awar cewa ya ba wa maraya dukiyarsa, to da'awarsa ba za a karɓe ta ba matuƙar babu shaidu. Da zai zo ce ai marayan nan da kuka sani, ai na ba shi dukiyarsa tun bara waccan, wane ne shaidunka? Babu. To ba za a yarda da maganarsa ba. An gane wannan? Domin inda za a karɓi da'awarsa, to ba za a buƙaci kafa shaida ba. Inda zai yi da'awar ya bayar kuma a yarda, to ba za a buƙaci ya nemi shaidu ba a lokacin da zai bayar da dukiyar. Tunda ko har aka ce ya nemi shaidu, to ya nuna dole idan zai da'awar cewa ya bayar sai an kawo shaidu. Wannan shine abin da yake daidai daga cikin maganganun malamai, don malamai magana uku suka yi akan matsalar. Malamai maganganu guda uku suka yi akan wannan matsalar. Magana ta farko ita ce wannan da muka tabbatar, cewa ba a karɓar da'awar waliyin maraya idan ya ce ya ba shi dukiyarsa sai da shaidu, saboda zahirin wannan ayar, kuma shine ra'ayin jumhur na malamai. Amma akwai ra'ayi na biyu da suke cewa za a karɓi da'awarsa. Inda maraya zai zo ya ce kai ba ni dukiyata, bayan ya riga ya bashi dukiyarsa, sai marayan ya zo ya ce a bani dukiyata, ina dukiyata wadda babana ya bar maka, wadda aka damka a hannunka ka kula da ita? Sai ya ce ai na baka kayanka. To wa'annan malaman suka ce to za a yarda da da'awarsa a matsayinsa na amintaccen mutum da aka aminta da shi, aka sa dukiyar maraya a hannunsa. Suka yi hujja da faɗin Allah ta'ala ma alal muhsinina min sabil, masu kyautatawa babu wata hanya a kansu da za a kama su da laifi. Wanda ya karɓi dukiyar maraya ya kula masa da ita tun yana yaro har ya girma, wannan ihsani ne, ya kyautata masa. To wanda ya kyautatawa irin wannan ba za a nemi wata hanya da za a kama shi da laifi ko tuhuma ba. Da haka suka ce in yayi da'awar ya bayar za a yarda, za a karɓi da'awarsa. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa, duk da ya ce sai an haɗa masa da rantsuwa, ce idan aka ba shi rantsuwa ya rantse to shikenan za a yarda da da'awarsa. Akwai masu ra'ayi na uku wanda shine tsaka-tsakiya, wanda suka ce idan ya kula da dukiyar marayan bisa wani tukuici ko biya da za a riƙa bashi, Irin wanda za a ce masa ga dukiyar maraya, ce sai an biya shi sannan ya kula da ita, sai ya san fursanta jikin shi a ciki, in an samu riba kaza nawa ne kasansa. Sai ya zama ya kula da dukiyar, amma kuma ba kyauta ba, bai yi masa haka a matsayin sadaka ba, yana kula da ita ne kuma ana biyansa. To idan ya yi da'awar cewa ya ba shi dukiyarsa, ba za a karɓa ba. Amma idan kyauta yake kula masa da ita fi sabilillahi, sai ya yi da'awar cewa ai na ba shi kayansa, to za a yarda da da'awarsa. Kun gane wannan? Wannan shine magana ta uku. To sai suka allala wannan hukunci da cewa idan yana karɓar biya, to ihsanin da ya yi wa marayan bai zama cikakken ihsani ba, bai zama tsagwaron ihsani ba, domin ya bar dukiyar a hannunsa ne saboda buƙatar kansa, saboda abin da zai riƙa samu, saboda buƙatar kansa. Da haka bai zama tsagwaron ihsani ba, duk da akwai wani abu na ihsani a ciki, amma ba tsagwaron ihsani ba ne. Kenan ba zai shiga cikin faɗin Allah ma alal muhsinina min sabil ba, saboda bai zama cikakken muhsini ba. Don haka in har ana biyan sa wajen kula da dukiyar, in yayi da'awar ya bashi dukiyarsa, ba za a karɓa ba. Amma idan baya karɓan ko dala, yana kula masa da ita ne fi sabilillah, to in yayi da'awar cewa ya bashi dukiyarsa, za a yarda da wannan da'awar. Wannan ita ce magana ta tsaka tsakiya. Amma riko da zahirin ayar shi yafi zama aula, wanda shine ra'ayin jumhur, cewa ba a karɓan da'awansa sai da shaida. Shine amfanin tabbatar da shaidu, ba a karɓan da'awar sai da shaida. In ba haka ba, to ba za a yi maganan ku kafa shaidu ba. Tunda har Allah ya ce ku kafa shaida in za ku ba su dukiyar, to ya nuna idan ka zo kai da'awar cewa ka maida mushi dukiyarsa ba tare da ka kawo shaidu ba, to ba za a karɓi wannan da'awar ba. Suka ce sai fa idan an samu wasu ƙara'in, in an samu wasu ƙara'in da za su tabbatar da ka bashi, to ana iya yadda da da'awar duba da wa'annan ƙara'in ɗin, ƙara'in ɗin da za su taimaka wa da'awar naka. Misali, kamar ya kasance waliyin marayan an san shi da gaskiya da riƙon amana, ba a san shi da zalunci ba, ba a san shi da handama ba. Shi kuma wanda ake kula masa da dukiyar, ma'ana marayan, shi kuma an riga an san shi da kwaɗayi da son kuɗi, ko wani mutum ne wanda an san shi da son kuɗi da rashin gaskiya, an san shi da wannan. To sai aka samu wannan matsalar, shi ya ba shi dukiyar bai samu shaidu ba, sai ya yi da'awar ya bashi, shi kuma ya ce bai bashi ba. To a nan za a karɓi da'awar shi waliyin ne, duba da wannan ƙarina da aka samu, duba da wannan ƙarina wanda shine wato ƙarhin abin da ya bayyana ya cewa shi wannan mutumin kirki ne, wannan kuma an san shi da matsala, kuma dukiyar nan tun yana yaro yake kula masa da ita har ya girma, ba da za a yi masa ƙarya. A samu ƙara'in irin wannan, to sai wannan sai a karɓi da'awarsa. Suka ce domin idan aka ƙi karɓan da'awarsa duk da irin wannan halin, ga ƙara'in ga komai, amma aka ƙi karɓa, to nan gaba za a rasa mai kula da dukiyar maraya. Za a zo a ce ga marayi, wani ya kula da dukiyar, kowa ya ƙi, kowa ya ce ba zai karɓa ba saboda gudun irin wannan. Domin mutum zai iya maidawa marayan dukiyar a halin da ba zai samu shaida ba, ko kuma ya mayar masa da dukiyar a wani halin da watakila ba zai samu hanyar da zai kafa shaidu ba. To kuma kafin ya kai ga samun shaidun a tabbatar, kuma shi sai ya zo ya yi da'awar cewa ai bai bashi ba. Duk zai iya faruwa, tunda ya san ba shaida, zai iya karyatawa ya ce bai bashi ba. To irin wannan idan aka ƙi karɓar da'awarsa, to wannan nan gaba zai iya sawa a nemi masu kula da dukiyar marayu a rasa. To in akwai ƙara'in da za su sa a yadda, to wannan ana iya yadda. Amma babu ƙarina, kawai da zallar da'awa ne kuma ba shaidu, idan marayan ya ce ba a bashi ba, to ba za a karɓi da'awar shi wanda ya ce ya ba da dukiyar ba. Me yasa? Saboda an ce ya kafa shaidu bai kafa ba. Allah ya ba shi umarni, ya wajabta mushi in zai bayar ya sa shaida, to dan me bai sa ba? To wannan shine zai zama laifinsa. Allah ta'ala ya ce wa kafa billahi hasiba, kuma Allah ya isa ya zama mai bincike. Kafa ɗin nan wato daga alkifaya ne, ay innahu jalla wa ala, annahu jalla wa ala yakfi an kulli ahad. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yana isa, yana isarwa kowane mutum. Allah mai isar masa ne.
Wannan ba'un ɗin da aka ce wa kafa billahi, ba'un ce za'ida, ta zo ne li tahsinin lafaz, ta zo ne don ta kyautata lafazin, lafazin yayi daɗi. Wa kafa billahi shahida. In aka ce wa kafa Allahu shahida daidai ne, jumlan za ta miƙe, amma aka ce wa kafa billahi za ta fi daɗi, sai zama ba'un ɗin za'ida ce li tahsinin lafaz. Domin duk wani abu da ya zo a Qur'ani a matsayin za'id ta fuskar li'irabi, a li'irabance aka ga wannan abin ƙari ne, to wannan ziyada ɗin tana da ma'ana a shari'a, ma abin nan a cikin Qur'ani tana da fa'ida. Ma'ana ta zo ne domin wata fa'ida, ba haka kawai aka kawo ta ba sudan ba tare da wata fa'ida ba. Duk wani ƙari da kaga ya zo a Qur'ani ta ɓangaren li'irabi, malaman larabci su ce ai wannan kaza ne za'ida, wannan min ce za'ida ko ba'un ce za'ida, to tana da fa'ida. Shi yasa malamai suka ce fa'idan ta a nan ta zo ne don ta kyautata lafazin, ta zo ne li tahsinin lafz. Kenan asalin maganar shine wa kafa Allahu hasiba, Allah ya isa ya zama mai bincike. Alhafiz wato alhasib bi ma'anar abin nan, bi ma'anar raqib. Hasib ya zo da ma'anar ar-raqib, shine mai kula, shine ar-raqibul muhasib, mai kula wanda yake bincike, yake bin diddigin al'amurra. Da haka Allah zai bi diddigin abin da ya faru din na ya gani an yi adalci ko ba a yi ba. Sai zama wannan ayar Allah ya rufe ta da wannan jumla a matsayin tahdidi ga waliyan marayi, kamar barazana ake musu, tsoratarwa ne ga waliyan marayin cewa kada su yi wato wani abu na tajarru'i akan dukiyar marayun, kada su yi gangancin cin dukiyar wa'annan marayun israfan wa bidaran, ta hanyar banna ko ta hanyar gaggauta ci kafin an yakbaru, kafin su girma. Kamar jan kunne ne da tsoratarwa. Ana tsoratar da waliyan marayun kada su yi yaudara wajen kula da wannan dukiyar ta marayu. Su ma kuma marayun ana tsoratar da su, marayun wanda suka girma aka ba su dukiyarsu, su ma dai akwai tsoratarwa a gare su cewa kada su yi inkari idan an ba su dukiyarsu su ce ba a ba su ba. Shi ma yin hakan kuma zalunci ne. Mutumin da ya jibince ka tun kana ƙarami, yake kula da kai, ya karɓi dukiyarka, ya tarbiyyantar maka da ita har ka girma, ya ɗauka ya damƙa maka, sannan kuma ka zo ka zalunce shi ka ce bai baka ba, wannan zalunci ne mai girma. To su ma ana tsoratar da su kada su yi wannan, kar su yi inkari. Wannan fa'idar duka mun samo ta daga faɗin Allah wa kafa billahi hasiba. Allah ya isa ya zama mai bincike. Idan Allah ya isa ya zama mai bincike akan bayi, to ɗan adam in dai mumini ne zai ji tsoron Allah, ya san cewa duk abin da ya aikata Allah zai bincike shi. In ya aikata kuskure to sai ya koma ga Allah ya tuba. Sannan akwai nuna inaya bil yatama wa bi amwalihim. A cikin faɗin Allah wa kafa billahi hasiba akwai nuna kulawa game da su marayun da kuma nuna kulawa game da dukiyarsu, domin su marayi wani muhalli ne na tausayawa, wato wasu ababe ne abin a tausayawa a yayin da suka rasa mahaifinsu, iyayensu sun rasu ko mahaifinsu ya rasu, suka rasa wanda yake kula da sha'aninsu, wanda zai kula da bukatunsu. Sun rasa mai kula da bukatunsu na asali wanda shine mahaifi. To kaga tsaya musu da Allah ya yi wajen ba da umarni da dokoki a kula da haƙƙinsu, to kulawa ce a gare su daga Ubangiji da kuma dukiyoyinsu. Shi sa aka zartar da wannan ƙa'idodi da dokoki don kar a zalunce su. To abin da zai gino akan wannan fa'idar shine bayyana rahamar Ubangiji. Akwai bayanin rahamar Ubangiji da tausayawarsa, cewa rahamar Ubangiji akan waɗanda suka samu kansu cikin karayar zuciya ko cikin rauni, rahamar Ubangiji mai abin nan ce, mai faɗi ce a gare su. A taƙaice Allah ta'ala ya ce wa wabtalul yatama, kuma ku jarabci marayi hatta iza balagun nikah, har sai idan sun kai matakin aure. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun hango shiriya a tare da su, fadfa'u ilaihim amwalahum, to ku miƙa musu dukiyarsu nan take. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru, kada ku ci dukiyoyin israfan ta hanyar banna, wa bidaran da kuma gaggautawa, an yakbaru kafin su girma. Wa man kana ghaniyan falyastafif, wanda ya kasance mawadaci ne to ya kame kansa daga cin dukiyar maraya. Wa man kana faqiran, Wanda kuma ya kasance mabukaci ne, falyakul bil ma'ruf, to ya ci kamar yadda shari'a ta ce, kamar yadda ya dace da urfi. Fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, to idan kun mika musu dukiyoyinsu, fa ashhidu alaihim, to ku kafa shaidu akan su, ku kafa musu shaidu cewa wannan dukiyar ku ce da babanku ya mutu ya bari, muka kula, yanzu ga dukiyar ku nan, ku kuma wani da wani ku shaida. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya zama mai kula, mai bincike game da al'amuran bayansa. Sai ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا.
Allah ta'ala ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Wannan daga nan Allah subhanahu wata'ala ya shiga wani sabon bayani inda za a yi bayani akan hukunce-hukuncen gado. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da dukiyoyin marayi, to a nan kuma sai aka koro wa'innan ayoyi da za mu bi ta kansu da izinin Allah masu yawa da za su yi bayani akan hukunce-hukuncen gado. Sai zama wannan ayar wato ƙa'ida ce amma li asali tauris fil Islam, ƙa'ida ce amma da take nuna asalin gado a musulunci. Ƙa'ida ce amma, ma'ana maza ba su keɓanta da sha'anin gado su kaɗai ba, mata ma suna da kaso a cikin gado. Mata ma suna da kaso, suna da kasansu da Allah ya yanka ya ba su. To za mu zo mu ji me yasa aka faɗi wannan, saboda a lokacin jahiliya ba sa ba mata gado. To sai aka zo da wannan ka'ida amma don a nuna maza da mata kowa yana da kaso. Sannan kalmar rijal ɗin nan ta ƙunshi maza manya da ƙanana, nisa ɗin ma ta ƙunshi mata manya da ƙanana. Duk da kalmar nisa a tsagwaron Larabci tana nufin manyan mata, kalmar rijal a tsagwaron Larabci tana nufin maza manya. To kaga in muka ce za mu tafi akan zahiri kenan yara ƙanana ba za a ba su gado ba. Don haka dai ta ƙunshi har ƙanana, su ma nisa ɗin ta ƙunshi hadda mata ƙanana. Allah ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Faɗin Allah da ya ce lirrijali, wannan khabar ne muqaddam, wannan nasibun ɗin shine mubtada muakhar. Haka kuma wajen walin nisa'i nasibun, nasibun ɗin shine mubtada muakhar, lin nisa ɗin kuma shine khabar wanda yake muqaddam, mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Faɗin sa mimma qalla minhu, wannan muta'alliq ne bi mahzuf, sifa ce ta nasibun ɗin, kuma yana halatta mu ce khabar ne na mubtada mahzuf, sai mu kaddara shi da zalika shi mubtada din, ce wa zalika mimma qalla minhu aw kathur. Faɗin sa nasiban shi kuma halun ne na ma ɗin nan da ta zo a cikin faɗin Allah mimma qalla. Faɗin sa mafrudan sifa ce ta nasib, a ce sifa ce ta nasib din kuma shi yafi zama aula, duk da yana halatta a ce hal ne na biyu. To wannan ra'ayi ne marjuh muka kaddara shi a matsayin hal, amma a ce sifa ce ta nasib to shi yafi zama aula. Allah ta'ala ya ce lirrijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun, maza suna da rabo, suna da kaso, mimma taraka alwalidani, daga abin da iyaye guda biyu suka bari na dukiyar gado, wal aqrabuna da makusanta. Nasib ɗin nan ana nufin hazzun, ana nufin wani kaso, wani rabo. To amma wannan rabon da za a ba mazan ko matan Allah bai bayyana shi a nan ba, suna da kaso kaza cikin kaza, Allah bai bayyana shi a nan ba, sai aka kawo shi a dunkule. Amma a ayoyin da za su zo nan gaba sai Allah ya bayyana kasan kowa. An gane? To sai aka yi abin da ake kira al-ijmal thumma tafsil. Al-ijmal thumma tafsil yana daga cikin albalaga at-tamma, yana cikin cikakkiyar balaga. Domin shi abu idan aka dunkule shi to zuciya za ta yi ta hankoron saninsa da kuma gano shi.
Kamar kai ne a cewa ne an bani wasu kuɗi in baka, to kaga za ka cika da muradin shika 100 ne ko 40 ne ko 60 ne, kaga za ka yi ta hankoran ka san nawa ne. Amma ka cewa ne an bani jika in baka, kaga ba lallai ka damu ba, kana iya manta ma sai cewa ne hoi jikan nan taka ya baka amsa ba, saboda ka ji ba wani kuɗi ba ne mai yawa watakila. Amma aka ce an bani wasu kuɗi in baka, aka dunkule, to nan zuciyarka ta fi cika da shauƙin sanin nawa ne. To tunda aka dunkule aka ce maza suna da kaso, mata ma suna da kaso, to kowa zai cika da shauƙin sanin me kasonsa. To sai tafsili ya biyo baya, bayan zukata sun cike da kwaɗayin sanin menene kasan nasu. Saɓani inda an zo an ce kasan ku kaza ne, to abin zai iya zuwa zuciya ba tare da tana da shauƙin, ba tare da shauƙi ba, zai zo mu zuciyar ba tare da ta samu wani shauƙi a kansa ba, zai zama ba zai rassahu ba, ma'ana ba zai tabbatu ba a cikin tunanin mutum, sai zama zuciyarsa ba za su samu wani ƙarfi na karɓansa ba. Amma idan ya zo a dunkule sai aka yi tafsili, to zuciya za ta zama ta samu wani ƙarfin karɓar abun hannu biyu ba tare da an samu wani canji ko musanyawa ba daga wannan kasan da aka kaddara. Sai ya zama an kula da kasan kowa, an bashi kasan shi daidai ba tare da an rage masa ba. Allah ta'ala da ya ce alwalidani mimma taraka alwalidan. Alwalidan su ne al'ummu wal abu, su ne uwa da me, uwa da uba. Ina muka samu alwalida ana nufin uwa? Wannan ya bayyana a Ƙur'ani. Kalmar uwa a kirata da suna walidatun ya zo a Ƙur'ani. Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Alwalidat, iyaye mata, su shayar da 'ya'yansu shekaru 2 cikakku, a Bakara aya ta 233. Amma shi uba, ina muka samu alwalidu ana nufin al'abu, uba? To shi ma ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa inna atyaba ma akaltum min kasbikum wa inna auladakum min kasbikum. Ci mafi daɗaɗuwar abin da kuka ci shine abin da kuka nema da hannunku, kuma 'ya'yanku yana daga cikin abin da kuka nema kuka samu. Hadisin Tirmizi ya fitar da shi, Ibn Majah, Imam Ahmad da sauransu. Hadisi ne ingantacce. To alwaladu ɗin nan da aka ce wa inna auladakum, da inda aka samu alwalad labudda lahu min walid. Da inda walad ya zo to dole yana da walid, wanda ya haife shi, mahaifi. Ko ana haihuwar kai ne, tun baya haihuwar kansa. Kenan ya nuna tun da aka samu walad to lallai akwai mai walid, akwai mahaifi. Kuma akwai hadisin da ya zo tare da ambatan walid din, manzo Allah ce la yahillu liwahibin an yarji'a fima wahabahu illa alwalida fima wahabahu libnihi. Ce la yahillu liwahibin an yarji'a fima wahabahu, baya halatta ga mai kyauta ya dawo cikin abin da ya bayar da kyauta ya karɓa kayansa. Ka bayar da kyauta kuma ka dawo ka ce a baka kayanka. Yace sai fa mahaifi a cikin abin da ya ba wa ɗansa kyauta, shi yana da ikon ya dawo ya ce a bashi kyautan nan, kuma ya yi daidai, bai yi kuskure ba, bai yi laifi ba akan wannan. Hadisi yana cikin at-talkhisul habir, takhriju fi takhrij abin ahadith ar-rafi'i, duba kitabul hiba juz'i na 4 shafi na 31. Sai dai hadisi ne mursal. Da haka dai alwalid idan aka yi itlaqin sa to yana nufin ko abin nan alwalidu idan aka yi itlaqin sa yana nufin al'ummu wal ab. Ce alwalid, aka ce alwalidani, iyaye guda biyu, to ana nufin uwa da uba. Sannan aka ce wal aqrabuna, da kuma sauran dangi. Mu kiyaye, sai ba a ce wal aqarib ba, ba a ce wal aqarib, sai aka ce wal aqrabuna. Al aqrab ismu tafdil ne, an gane ko? Sai aka ce mafi kusanci da kuma mafi kusanci, ba a ce makusanta ba da kuma makusanta, a sai aka ce da kuma mafi kusanci. Ambatan mafi kusancin ɗin yana da fa'ida. Ba a ce da makusanta ba, sai aka ce a mafi kusanci. Yana da fa'ida saboda shi gado baya tattare dukkanin makusanta. A lokacin da ka rasu ba dukkan makusantanka ba ne za su ci gadonka ba, wasu ne daga cikinsu. Su wane ne mafi kusa da kai? Ina ba zan fahimta.
Akwai wanda za a iya zama wa da ƙani ne ku da shi, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ba zai ci gadon ka ba. Kaga yana da kusanci, kun rayu tare, iya uwa ɗaya uba ɗaya, amma ba zai ci gadon ka ba saboda akwai wanda ya fi shi kusanci da kai. An gane wannan? Inda ba wannan da ya fi shi kusanci, shi zai iya ci. To shi yasa aka yi amfani da ismu tafdil, aka ce wal aqrabuna, da kuma mafi kusanci. An gane? Kenan in babu wannan to fal aqrab, in babu wannan fal aqrab. Abin da yake nuni zuwa ga wannan karara, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alhiqul fara'id bi ahliha fama baqiya fali aula rajulin dhakar. Yace ku ruskar da fara'id na gado, faralai na gado, kowa a bashi kasan shi. To abin da ya saura to na mafi cancantar magadin ne wanda yake namiji daga cikinsu, wanda yake mafi kusa, na mafi kusanci da mamacin ne namiji. Shine ake cewa gado ta hanyar asibci, wanda zai asibci duka abin da ya saura. Hadisin yana Bukhari, Kitabul Fara'id, babu mirasil walad min abihi wa ummihi, hadisi mai lamba 6351. Muslim ma ya fitar da shi da lamba ta 1615, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Akwai wasu mutane guda biyar cikin magada wanda su kowane hali aka samu kai a ciki sai sun ci gado. Su ba a hajabce su saboda kusancinsu. Su ne al'aqrabuna min al-mayyit, su ba yadda za a yi su rasa. An gane, shi ba zai taɓa yiwuwa ba a hajabce su. Su biyar ne. Su ne wanda suke saduwa da mamacin, suke da ittisali, dangantaka da mamacin mubasharatan, dangantaka ta kud da kud, wanda su ne al'abu, uba kenan, walibnu da ɗa, walbintu da ya mace, wa ahadu zaujaini da ɗaya daga cikin ma'aurata guda biyu, wal ummu da uwa. Al'abu wal ummu, uwa da uba, su ba da za a yi a hajabce su. Haka ɗa namiji da ya mace, su ma ba da za a yi a hajabce su, sai ahadu zaujaini, ɗaya daga cikin ma'aurata guda biyu, ko miji ko mata. In miji ne ya mutu, dole sai matarsa ta ci gado, ba da za a yi wani ya sha makance. Idan mace ce ta rasu kuma, dole sai mijinta ya ci gadonta, ba da za a yi wani ya shiga tsakani ya sha makance, saboda dangantaka ce gare su wadda take mubasharatan. Daga su wannan ba a hajabce su. Kenan wannan su za a kira su al-aqrabun, su ne mafi kusanci. In akwai su to shikenan, su fa sai sun samu, yawwa, su sai sun samu kasansu. In suna cikin ashabul furud, in suka ɗauki kasansu to daɗa wani ya gusu na kusa sai ya zo. In kuma suna cikin masu asubci to kowa sai ya haƙura. Kamar in uba ne, kaga asubi ne. Haka in ɗa ne, asubi ne. Kaga shikenan, in akwai ɗa kowa sai ya ɗauki hannu, saboda shi mai kwashewa ne shi gaba ɗaya. Dama dama in mata ce ko ya mace, in su ashabul furud ne, to kaga wani zai iya sa rai. An gane wannan? To malaman mazhabin Hanabila, abin nan Hanafiya, mazhabin Abu Hanifa, sun yi hujja da wannan ayar akan cewa zawil arham suna gado. Zawil arham, zawil arham su ne kamar yar uwar mahaifinka da yar uwar mahaifiyarka. A cikin gado yar uwar mahaifi ba ta da gado, sai dai ɗan uwan mahaifinka namiji shi yana iya cin gadonka. Ɗan uwan mahaifi namiji, amminka kenan, onkulkinka. Amma onkula, in zai inganta in kira ta da onkula da Hausa, mace ko ashe tanta ake cewa, ita ba ta da gadonka, tana cikin zawil arham ne. Haka khala, yar uwar mahaifiya, tana cikin zawil arham. Haka 'ya'yan yarka mace, jikokinka amma ta ɓangaren ya mace, wannan duka zawil, kaga jikokinka ne daga ita sai su. 'Ya'yan da yarka mace ta haifa ba su da gadonka, suna cikin zawil arham. To amma 'yan mazhabin Abu Hanifa suka ce wannan ayar ta nuna cewa suna da gado, don an ce wal aqrabuna, kenan in ba kowa ba kowa sai su za su zo, sai su ci gado, su ma sai su zo. Ko magana ce mai kyau wannan, malamai sun tafi akan ta. Yawwa, dan a malikiyance zawul arham ba sa cin gado. Idan har babu wa'annan da aka ambata, to sai dai aka yi dukiyar baitul mali. An gane? Sai dai aka yi ta baitul. Kuna ji kuna gani, ga ƙaunar babanka, uwa ɗaya uba ɗaya, amma sai dai aka yi dukiya baitul mali. To kaga nan sai mu tafi mu zamo Hanafawa ko? Wannan sai mu zamo Hanafawa.
Shikenan sai a ce to ku taho, duk wanda kika zuro ta hanyar sa to za ki ɗauki kasansa ne. Duk wanda kika zuro ta hanyar sa, me ya alaƙar ki da mamacin? To wannan da ya alaƙanta ki da shi, wanda inda babu shi, inda akwai shi ke ba za ki samu ba. Yanzu da yake akwai shi ne, da babu shi ne ke kika zo, to matsayinsa za ki ɗauka, kasansa za ki samu. Ko zai kuka saurari karatunmu na Minhajul Muslim, mun yi bayani akan wannan. In cikin bayanin rabon gadon bayani akan wannan zai zo. Ina so dai in faɗi cewa dalilin su da yasa suka ce zawul arham suna da gado, dan an ce wal aqrabu, su ma kuma suna cikin al aqrabun ko ba sa ciki? Suna cikin dangi, da haka su ma suna da kaso a ciki. Amma menene kasan su? Ce to wannan ayoyi ne za su yi bayani, amma ayar ta nuna suna da kaso a cikin gado. Allah ta'ala ce walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Haka su ma mata suna da kaso daga abin da iyaye guda biyu suka bari da kuma mafi kusanci. Nan an nassanta akan mata, aka kawo nassi akan mata da siga da take nuna daidaiton shi da, wato daidaiton su da maza. Sigar da aka yi amfani da ita wajen maza, ita aka yi amfani da ita wajen mata, babu bambanci. Aka zo da siga musawiya li nasibin rijal, aka ce an yi haka ta'kidan li haqqihinna, dan a akkada haƙƙinsu, a tabbatar da haƙƙinsu. In ba haka ba, abu ne sananne cewa mata suna da kaso a cikin gado. Mata suna da, Allah ya bayanin kasansu a Qur'ani, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hadhil unsayayn. Allah yana muku wasici game da 'ya'yanku, namiji ɗaya yana da kasan mace biyu. A wani gurin ya ce wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falidhakari mislu hadhil unsayayn. Idan sun kasance 'yan uwa ne maza da mata, to namiji ya ɗauki kasan mace biyu a suratul nisa'i aya ta 176. Amma sai aka zo da wannan sigar cewa su ma mata suna da kaso, a ce an yi haka ta'kidan li nasibin nisa, dan a tabbatar da rabansu. Me yasa? Saboda sun kasance a lokacin jahiliya sun samu kansu a cikin wasu hukunce-hukunce na rashin adalci da zalunci. Mutanen jahiliya ba sa ba mata gado, cewa suke innamal mirasu liman hamala silah, gado kadai na wanda yake ɗaukar makami, yake ɗaukar takobi ne ya fita yaƙi, wa khadal ma'arik, wanda yake kutsawa cikin sansanin yaƙi kadai shi ake bawa gado, wanda su ne ar-rijal, wato su ne maza. Yara ƙanana ba sa zuwa gado, ba sa zuwa yaƙi, ba a ba su gado. Mata da ba sa zuwa yaƙi ba a ba su gado. An gane akwai asbabun nuzul da malamai suke kawowa, kamar irin su Qurtubi, Bagawi, duk sun kawo asbabun nuzul din, amma akwai maganganu, Wahidi ya kawo shi, akwai maganganu akan asbabun nuzul din, shi yasa ba za mu kawo shi ba. Amma dai ya tabbata a lokacin jahiliya suna tauyewa mata haƙƙinsu na gado. Mata ba su da kaso a cikin gado. To ko shakka babu wannan hukunci ne da aka gina shi akan zalunci, domin inda abin a sa tunani a yi nazari da tunani ne, da sai a ce to ai mata su da yake suna da rauni ba sa iya fita su nema kamar yadda maza suke da wannan damar, ai su ma ya kamata a ce an ba gado, tunda su suke da rauni. Yadda namiji zai iya tafiya ya dako, namiji zai iya tafiya ya yi kaza, ya yi kaza, ya faskare, ya samu abin da zai ci, mace ba lallai ta iya yin wannan ba. Ashe tunda ita take da rauni, to ai ita take cancanta ma a bawa gado kafin a ba namiji. To amma Allah da ya tashi yin hukunci, wanda Allah subhanahu wata'ala hukuncinsa shine mafi kyan hukunce hukunci. Hukuncin Ubangiji, kowanne hukunci da Ubangiji ya zartar, to aka samu akwai hikima da kuma adalci a cikinsa. Da ya tashi raba gado sai ya kasa, sai ya ba wa maza kasan mata biyu. Malamai suka ce an yi haka likasaratil mas'uliyya ala rijal. Daga cikin hikimar da ta sa Allah ya haka, saboda akwai yawan mas'uliyya akan maza. Su maza akwai nauye-nauye da Allah ya tilasta musu su ɗauka. To shi yasa sai aka bawa su mazan kasan mata biyu, saboda ita mace koyaushe akwai wanda aka tilasta ya ɗauki nauyinta. Lokacin da take ƙarama iyayenta za su ɗauki nauyinta tilas. Lokacin da ta girma ta yi aure mijinta zai ɗauki nauyinta tilas. Lokacin da ta tsufa 'ya'yanta za su ɗauki nauyinta tilas. An tilasta wannan shi ita kowane lokaci akwai wanda aka wajabta su ɗauki nauyinta, sai in ba su da halin ɗauka.
To kasancewarta an tilasta a ɗauki nauyinta, wani shi yasa to shi namijin da aka ɗora wa nauyin, to shi a bashi kaso wanda ya fi yawa. Kaga shi kasan shi zai ɗauki nauyin kansa kuma har da ita ciki. Yanzu za a zo a raba gado da kai da ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya, ko da kai da 'yar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya, a baka kaso biyu, a bata kaso ɗaya. To kuma wannan kaso ɗayan naka, kaso biyun naka kuma ciki zaka ciyar da ita, ita ma zaka ɗauki nauyinta da wannan. Dan a wuyanka abin nan ta zama mai nauyi a kanka, in dai ba wani wanda zai ɗauki nauyinta mafi kusanci, to kai ne kuma zaka ɗauki nauyinta. To wannan aka duba sai aka yi wannan rabon. Sannan ba ko ina ba ne ka san namiji yake fin na mace fa. Akwai inda ka san mace yake fin ka san namiji. Ana iya samu inda za a zo a samu ka san mace ya fi na namiji. A zo ga namiji ga mace, amma na mace ya fi. Kuma duk suna daga cikin wanda za su ci gadon. A zo rabon gado, in ba abin nan, idan ba ka da abin nan, idan mutum ya zo ya zamo abin nan yana da mata, in yana da 'ya'ya, in ba ya da 'ya'ya, kaso nawa gare ta? Kaso 1 cikin 4. Tana da kaso 1 cikin 4. An gane wannan? Yana da kaso 1 cikin 4 ne a ciki. Ita matar tana da kaso 1 cikin 4. To wanne ne cikin maza shi kuma yake ɗaukar abin nan sama da haka, ake ɗaukar ƙasa da haka? Ina tuna da misalin amma na manta shi. Ma'ana dai akwai yadda za a yi, in mun zo wajen rabon gadon insha Allah za mu zo da bayanin yadda za a yi kaga kasan mace ma yafi na yawa, na fi namiji yawa a irin wannan halin. Idan suka zo suka haɗu sai zama ita kasanta bai, yanzu kamar mace kasanta bai raguwa, matar aure kasanta bai raguwa ita daman daga sumuni ne sai rubu'i. To idan ta zo ta ɗauki rubu'inta, to kaga akwai wani cikin maza wanda zai zo, matsaddara ma mazan da yawa ne wanda za su ci gado, suna da yawa, a ce suna da yawa wanda za su ci gadon maza, kuma maza ne. Kaga in sun tashi ai duka rabawa ne za su yi daidai wa daida, ba lallai kowa ya samu rubu'i cikin abun ba. Da haka dai akwai wasu halaye ma da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba gadon ya ba mata kaso mafi yawa. In na tuna shi ko da nan gaba ne, tunda mun shiga bayanin raban gado, zan kawo wa'annan ahwalkin wanda nan ma an fa ba mace kaso mai tsoka fiye da namiji. To kaga ashe in an tashi magana, to me yasa ba za a ɗauko wannan ɓangaren ba, sai dai a ɗauki ɓangaren da aka ba maza kaso mafi ɗauka. To wannan duka wani farofaganda ne dan a ƙoƙarin munana musulunci a idan masu ƙarancin tunani. A nan mun fahimci gabatar da mata akan maza. Allah subhanahu wata'ala ya gabatar da jinsin maza akan na mata. Hatta wajen ambato aka ce lin rijali, sannan aka zo aka ce lin nisa, wanda wannan abu ne wanda yake mashru' maqul fitri, haka shari'a ta tsara, ar-rijalu qawwamun 'ala nisa. Haka kuma a hankalce ake fahimta, ke da kanki mace, ke da kanki in zaki wa kanki adalci, ke da kanki in zaki wa kanki adalci, ka san namiji ya fi ki. Haka ne ko? Kin san jinsin maza ya fi na mata. Jinsin maza duk da in aka yi tawari ana iya samun wata mace guda ɗaya tafi wasu mazan, a tara maza da yawa ma tafi su albarka, tafi su kaza. Amma dai in aka dunkule jinsin guri ɗaya, a hankalce su da kansu matan sun yarda cewa jinsin maza ya fi nasu. Sannan kuma a fitrance ma, ta ɓangaren abin da shafi fitra, ana fahimtar wannan. Don haka maza su ake fara gabatarwa sannan a kawo mata. Haka abin tsarin yake a shar'ance. A cikin Alkur'ani guri ɗaya ne aka gabatar da mace akan namiji, shine a wajen zina, ta azzaniyatu wazzani, nan kadai aka gabatar da mace. Amma duk inda za a ambata sai an fara kawo maza sana a ambaci mata. Amma aka zo wajen zina kadai aka gabatar da ita. Haka abin yake a shar'ance, maza su ne tsayayyu akan mata. To amma sai aka samu wanda yake Allah subhanahu wataala ya kifa zukatansu, zukatan suna tafiya ne akasin yanda ɗabi'a take, akasin yadda hankali yake. Sai suka zo sai suka juya lamarin, sai suke gabatar da mata akan maza. Hatta wajen ambato sai an ce as-sayyidatu Wasadatu, sai an fara gabatar da mata. Madam zemese, sai an fara gabatar da madam sannan a ce zeme. Mana sai an fara gabatar da mata sannan a kawo maza, hatta wajen diskur. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Suna yin hakan ne saboda su suna ganin mata wasu ababen wani abu ne kamar ababen wasa, wani abun wasa ne, wasu ababen jin daɗi ne. Yadda ka san dai su haka suke kallon mata. Yadda ka san kana kallon wani kayan alatu, to haka suke kallon mata. To ya za a yi su yi musu wayo don su ribace su, su riƙa jin daɗi da su? To shi yasa sai suka bullo da wannan hanyar, sai suke gabatar da su akan maza, wai don su janyo zukatansu zuwa gare su, don su riƙa jin daɗi da su, kuma su riƙa sarrafa su yadda suke so. Kun gani, ai mu ne muka ba ku ‘yanci, mu ne muka yi muku adalci. Musulunci bai muku adalci ba, shi yasa ya fifita maza a kanku. Amma mu da muka zo muka zauna muka yi nazari muka gano an zalunce ku, shi yasa muka bullo da wannan hanyar. Hatta wajen jawabi sai an fara gabatar da mata sannan a kawo maza. Wannan zai sa matan, tunda suna da ƙarancin tunani yawancinsu, to sai su yadda da wannan, sai su fara tuhumar musulunci akan bai musu adalci ba. Kuma sai su riƙa kallon wa'annan 'yan demokuraɗiyyan da 'yan wane ne wane ne din su ne adalai, su ne suka ba su 'yanci. Daga nan sai su saki jiki da su, su kuma sai su sarrafa su, riƙa sarrafa su yadda suke so, su riƙa sarrafa su yadda suke so, a yi talla da su, a sa su ƙwallo tsirara ana kallo, a sa su dambe tsirara ana kallo, a sa su gudu ɗan gajeren wando iya nan ana kallo, ana more rai, ana jin daɗi, ana holewa. Su kuma sun saki jiki suna kallon wannan a matsayin 'yanci. An ruɗe su da sunan 'yanci, an mayar da su kayan talla, kayan alatu, an mayar da su kamar shara. Kowa ya zo ya kalla kyauta arha. Jikin da aka ce baka isa ka gani ba sai ka biya sadaki, baka isa ba. Akwai adalcin da ya kai wannan? Baka isa ka gani ba sai ka biya sadaki. Kana son ka gani? Eh. Kana son ka ga gwiwarta? Eh. To biya sadaki. Amma bature cike yaye kowa ya gani kyauta fi sabilillah. Yaye kowa ya gani kyauta, ruwan Allah. Ka gani, ka zo ka kalli abinka tubur tubur ba tare da ka biya ko dala ba. Shi kuma kaga Allah iya adalci ya ce sai ka biya sannan ka gani. Kana son ka biya, to sai ka biya, ka samo doguwa ka biya, ka samo gajeriya ka biya, ka samo mai kiba ka biya, sai ka yi ta kallo kala kala. Wannan shi Allah ya halatta maka. Inda za a bi dokar Allah, baka isa ka ga kowace kala ba sai in ka biya sadaki. Baka isa ba inda za a bi dokar Allah. To wanda ya ce ba a lulluɓe ki ba za a ganki ba sai an biya, da wanda ya ce a yaye kowa ya gani, waye adalci? Ka zo gefen hanya ka samu mahauci ya kasa nama a soye, su Alaramma, nama a soye amma a buɗe, kuda yana hawa, shara tana hawa, kaza yana hawa. Wannan kuma ya sa cikin gilashi ya rufe, sai iska lafiyayye yake shiga. Wanne za ka saya? Wanda yake lafiyayyen, wanda yake an tsare shi, an killace shi. To amma ba sa fahimtar haka. Sana ga an tauye su, an ce su zauna cikin gida. Da aka ce ki zauna cikin gida, ce aka yi duk bukatunki a kawo miki, kina zaune kamar sarauniya. Wanda sarki ne kika ga yana yawo, yana kaza, yana dako, yana kaza? Ai sawa yake ana yi, yana zaune na kuyi kaza can a gyara. Sarauta kenan. Ke ma kina kan kujera kina ba da umarni, yau malku muke so, yau dankali muke so. Sai abin da ta akwai sarautar da ta kai wannan. Amma rashin fahimta sai yasa suka ɗauki waccan cewa su ne suka ba su yanci, hali musulunci ne ba su yanci. To masu ƙarancin tunani cikin gurɓatattun musulmi sai suka goyi bayan su akan wannan. A nan kuma ana nuna mana bayani da addinin musulunci ya yi. Musulunci yana bayyana cewa ya zo ya samu mata a cikin wani hali ya 'yanto su. Musulunci nan bayani a fakaice ana bayyana wa mata, an same ku cikin wani hali da ba a ba ku gado, amma Allah subhanahu wata'ala ya ware muku wani kaso a cikin gado. Wannan bayani ake yi game da addinin musulunci cewa shi ne ya taimaki mace fa. Addinin musulunci shi ya taimaki mace, ba wa'annan 'yan demokuraɗiyan ba. Addinin musulunci shi ya taimaki mace, Ya ba ta haƙƙinta bayan da an tauye mata wannan haƙƙin a lokacin jahiliya. A nan kusa-kusa ma in ka kalli rayuwar Turawan, yaushe ne suka fara martaba mace? Yan shekaru kaɗan ne a ƙasashen Turawa. Yaushe ne suka fara martaba mata? Har yanzu nan Indiya mata suke biyan sadaki, su mata su suke biyan sadaki a aure su. Har yanzu nan irin su Indiya, har yanzu cikin suna akwai inda ya halatta ka aure mace 100, ya halatta ka aure mace 10 in kana so. Duk suna da wa'annan dokokin, suna nan har yanzu. Da haka Musulunci shine ya zo sa ana samu ana zaluntar mace, ya kwato mata 'yancinta, ya sama mata kaso a cikin gado. Komai kankantar abin da aka bari tana da kaso a ciki, komai yawansa tana da kaso a ciki. Da saki yadda aka ga dama ake sakin su, a sake su, a maido su, a sake su. Musulunci ya iyakance sakin daga biyu, in an yi na uku shikenan. Abubuwa da yawa da Musulunci ya zo ya samu ana yi wa mata na cin fuska, ya samar musu da cikakken yanci. Sai dai shi addinin Musulunci bai ba wa mata sama da haƙƙinsu ba, kamar yadda su Turawan suke so. Su kansu ba sa yadda su ba su wannan a aikace, kawai suna faɗa ne. Musulunci bai ba wa mace sama da haƙƙinta ba, don addinin Musulunci addini ne na adalci. Don a yabe shi ba zai ba wa mace sama da haƙƙinta ba, don a ce Musulunci ya yi kaza ko ya yi kaza. Ya ba ta gwargwadon abin da yake shine haƙƙinta da ya dace da ita, kuma ya ajiye ta a matsayinta da ya dace da ita. Haƙƙin mace abu ne da yake sananne a cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su sun ribace su ne kawai, sun ribaci wannan abin da Musuluncin yayi na adalci, sai suka zarge shi a matsayin cewa rashin adalci ne. Ya za a ce a ba mace kaso biyu, a ba namiji, abin nan, namiji kaso biyu, a ba mace kaso guda? Ya za a ce shi namiji ya auri mata huɗu, amma ita mace sai dai ta auri guda? Yaya za a ce maza su za su yi mulki, amma su mata sai dai su zauna a gida? Wanda duk in ka bibiya akwai hanyoyin da za a bi a yi musu raddi. Abu ne mai sauƙi ka bai da musu martani akan wa'annan abubuwa. Da zama faɗi dalilin da yasa aka ba namiji kaso biyu, aka ba mace kaso guda, saboda shi aka ɗora ma nauyin, kuma ya ɗauki nauyin ita matar cikin abin da aka bashi, cikin kason nashi. Ya ɗauki kasan matarsa, ya ɗauki kasan ƙanwarsa, mahaifiyarsa, kazarsa kazarsa, duk da an ba su kasansu, ba shi zai kuma ɗauki nauyinsu. Mulki kuma mun yi magana akan mulki. Cikakken mulki shine wanda zaki yi a cikin gida, kina zaune akan kujera, shi sarkin, shi gwamnatin zai je ya mulki mutane a ofishin gwamnati, sannan ya dawo gida ki mulke shi. Ke mai mulkin mai mulki ce. Shi ya je ya mulki mutane, sannan kuma ya dawo cikin gida, ke kuma ki mulke shi. Abin da kika ce a yi shi za a yi a cikin gida. To kaga ke an mai da ke mai mulkin mai mulki, amma suka ce a ke fito ki zama kallabi tsakanin rauna, ki biyo kaza kaza kaza. To wannan ba shine adalci ba. Mace mai yanci ita ce wadda ta samu kanta a ƙarƙashin igiyar Musulunci, a ƙarƙashin koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah ya ce su ma mata suna da kaso, walil nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Su ma suna da kaso daga abin da iyaye guda biyu suka bari da kuma wato dangi mafi kusanci. Mimma qalla minhu aw kathur, daga abin da yayi karanci daga abin da aka bari din, aw kasur, ko kuma yayi yawa. Ma'ana komai kankantar abin da aka barin, komai yawan abin da aka bari, suna da kaso a ciki. Ba za a ce tunda abin ɗan kaɗan ba ne kar a ba mata, kamar da ake a ƙauye, tunda ba a bar abubuwan 'yan gonaki ne, ku mata ku bar wa maza. Allah bai ce a yi haka ba. Ko kuma tunda dukiyar tana da yawa a ce to kar a ba mata, shi ma duka ba za a yi wannan ba. Komai yawa komai kaɗan, komai yawa komai kaɗan, mata suna da kaso a ciki. To wannan gabar ita ya kamata mu tashi kanta. Shi ma akwai bayanai da muke so mu yi a ciki idan mun zo darasi mai zuwa. Kenan wannan gaba ta mimma qalla minhu aw kasur, bari mun zo mu tashi daga kanta, sai mu yi bayani akan abubuwan da ta kunsa na fa'idodi, sannan mu tsallaka ayoyi na gaba. Da fatan abin da ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.